بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda ɗan uwa ya gabatar, Allah ya saka masa da alkhairi. Babban makasudin haduwar mu a nan shine zumunci da kuma taya ɗan uwan murna da Allah ya masa arziki na samun karuwar aure, shine ɗan uwa Malam Fuad, wanda Malam Fuad ɗalibin ilimi ne, kullum muna tare da shi a wuraren darussa da karatuka. Kuma Allah ya sani muna kyautata zato gare shi da irin tamassukinsa da ƙoƙarinsa wajen addini. Da aka muka zo wannan unguwa mu gaisa da ku a matakin farko, kuma mu taya ɗanku ɗan uwanku murna wannan alheri da ya same shi a wannan masallaci da ya karɓi baƙuncinmu. Muna muku fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah sa albarka a cikin wannan aure. Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya, ya masa arzikin zuri'a ta gari, ya datar da su da shi da iyalinsa gaba ɗaya, ya raba su da dukkan wato matsala ta aure. Tun da aure ne za a yi, na zaɓi in yi gajeriyar nasiha dangane da samar da warwara akan wasu daga cikin mushkiloli da larurori da ma'aurata suke fuskantar juna yayin da aka yi aure. Kamar yadda aka sani, aure sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma yin ta addini ne, ibada ne, kuma shari'a ne. Da aka shari'a ce mana bayanin me ya kamata mu yi, me ya kamata mu kiyaye. Abu na farko abin da ake da buƙata a aure shine al-ishratu bil ma'ruf, al-mu'amalatu salihah al-mabniya ala husni at-tabaqquli wa husni adh-dhimmati wal wafa'i min az-zawji li zawjatihi wa min az-zawjati li zawjiha. Kyakkyawan zamantakewa, mu'amala ta ƙwarai ta kirki wanda aka gina ta akan wato kiyaye alkawari, cika alkawari, kiyaye amana daga shi miji ga matarsa da kuma ita mata ga mijinta. Yan uwa musulmi, ku sani cewa aure ba shi da daɗi idan fa babu kyautatawa a tsakanin ma'aurata guda biyu. Duk kuɗin da aka kashe, duk alfashan da aka yi, duk yaɗa auren da aka yi, duk taron da aka yi, duk abin da aka yi, da ƙarshe dai za ku bar miji ne da matarsa. Matuƙar aure bai ginu akan tausayi ba, matuƙar aure bai ginu akan biyayya ba, matuƙar aure bai ginu akan kyautatawa juna ba, to za a gan shi ne dai a fili haka, amma su waɗanda suka yi auren su suka san azabar da suke ci a tsakaninsu. Ba auren ne ba a yi ba, ana yin aure, amma aure yana shan wahala a hannunmu. Ba wanda za ka wanke, idan ka taɓo ɓangaren mazan mashakil, idan ka zo ɓangaren matan ma mashakil. Wallahi idan aka karanta maka wata musibar tashin hankalin da ke cikin wato auren da zamantakewa da ma'auratan suke yi saboda nisantar gaskiya da son zuciya da ƙin karɓan gaskiyar, wala ba ka sha'awar kai auren ba.
Shi yasa kullum idan muka ɗaura aure muna yin nasiha da jan kunne ga waliyai na ma'auratan nan da kuma wakilai, cewa ba wai a zo a cika masallaci an ɗaura auren wane da wance ba, a saka manya-manyan riguna ana muzurai ana zare ido ba, a zo a kashe kuɗi a ci abinci a yi alfahari ba. Ku kira ma'auratan nan guda biyu ku yi musu nasiha, sai an koya musu. Abu na biyu shine, duk wani abu da ka sani mai muhimmanci mu a wajenmu muna zuwa mu koye shi. Duk abin da yake da muhimmanci koyansa kake yi. Karatu yana da muhimmanci, koyansa kake tun daga yaranka. Sai mutum shekara 10 yana zuwa makaranta tun daga nazare har zuwa jami'a, wai bai gama karatu ba yana koyan wani abu saboda yana da muhimmanci. Mota idan mutum zai tuka sai ya koya, babur in mutum zai tuka sai ya koya, keke sai ya koya, shago idan mutum zai buɗe sai an koya masa, kasuwa idan mutum zai shiga sai an koya masa. Duk abin da ka sani yana da muhimmanci sai an koya masa. Amma banda zaman aure a wajen Bahaushe, haka kurin da mutum ya girma ya balaga ya kai Munzali, karansa ya kai tseko, ita ma ta girma ta fara cika ido, to sai a neman mata abokin zama, shi ma sai nemi abokin zama. Ba a je aka yi training ɗinsu ya ake ba. In dai zaman aure yana da muhimmanci, wallahi tallahi idan muna son auren mu ya rinka dawwama ya zauna lafiya, to mu rinka tsayar da ƴaƴanmu muna training ɗinsu, muna koya musu ya ake zaman aure. Yarinya za ta zo girma ya kai, ba abin da ta sani in ban da karanta littafan soyayya da kallace-kallacen zamanin nan, shi abin da suka iya kenan. Sai kaɗan daga cikinsu a zo a tukuikuyo maka ita, a kawo maka ita gida. Daga watan farko za ta fara maka rashin hankali saboda iyayenta ba su koya mata ya ake zaman aure ba. Wanda iyayenmu da kakanninmu a da, billahi azim ina gaya ma, daidai da ruwa idan yarinya za ta ba wa mijinta sai an koya mata yaya ake ba wa miji ruwan sha. Ai akwai dattawa a nan masu shekaru a nan duk sun san wannan bayanin da nake. Abinci idan miji za a kai masa, kwanon da ake kai wa miji abinci daban ne. Buta, ina nan ina tunowa muna yara, akwai wata buta ta musamman baka ganin ta a masallaci, baka ganin ta a ko'ina sai dai tsakanin miji da amarya. Wannan ta ango ne. Duk yarinya idan za a aure ta sai an hada ta da wannan butar, an hada ta an tafi da shi. In kai ba sa a kai ba yanzu, billahi azimu za a kai maka ita ma sai bayan sati ɗaya ma za ka je ƙofar Wambai ka nemo butar roba maka zo ka shigo da ita, dan ba a kai su da butar. Amma su iyayenmu da kakanni suna nuna wa matan cewa aure ladabi ne, daidai da ruwan alwala sai kin kai wa mijinki ruwan alwala. Muna tashi mun ga iyayenmu yadda suke zuwa, ko mijin baya nan fa yana zaune, butar ta miji ne, wallahi za a ɗauke ta sai an tsuguna, kuma idan za a ajiye sai an ɗan yi haka ajiye. Ba haka ba ne? Shi yasa auren su yake dadewa, shi yasa suka ji daɗin auren. Ka tambayi kakarka shekaranta 60 a gidan mijinta ba taɓa yaji ba. Tambayi mahaifiyarka shekaranta 40 tun kafin a haife ku a gidan mijinta ba taɓa yaji ba. Lafiya lau, ba zage zage ba cin mutunci. Amma na yanzu fa me yasa muke cikin wahala? Saboda ƙauracewa wannan tarbiyyar ta iyaye da aka yi mana, aka koya mana. Kuma duk sun ginu ne akan Allah ya ce, Annabi ya ce. Tun a wancan lokacin an koya musu, su zuwa suke a makaranta su saurara, sai su ji cewar yaya ina za su je a koya musu wuri ka shiga cikin malam, shiga kanka zauna a ta hanya, ga gurin zama can, ku shigo ku dan ba da wuri saboda masu shigowa na wani. To sun koya, sun ci ribar koya. So gabar magana ta ta farko, ya koyan uwana, ku sani cewa la tastaqimu buyutul muslimin, gidajen mata musulmi da maza musulmi baya iya zaman lafiya face an ɗabbaka ayyuka na ƙwarai, bil ishrati tayyiba allati tambani ala wato mu'amalatu tayyiba, kyakkyawan mu'amala wanda yake ginuwa akan wato zamantakewa mai kyau take ginuwa akan kyakkyawan mu'amala. A cikin aure akwai karamci, a cikin aure akwai falala. Kyakkyawar ɗabi'a shine direban da yake juya aure ya zauna lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana bayani cewa mafi alheri a cikin ku shine mutumin da ya kyautata wa iyalinsa. Khairun nasi man taba li ahlihi. Sannan kuma aikinsa yayi kyau, ɗabi'unsa suka yi kyau. Wannan shine wato mutum mai alheri a cikin al'umma. Kamar yadda Ya zo a cikin Ishratun Nisa na Imam Nasa'i, Allah masa rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi bayani cewa wanda yafi kowa kusanci da shi a cikin ku, wanda yafi kowa kyakkyawan mu'amala, wanda aka saba da shi, wanda ya saba da mutane, aka saba da shi ya saba da mutane, mutane suna son sa, shi ma yana son mutane. To suka ce matakin farko, iyalinka ta saba da kai, kai ma ka saba da ita. Yaro da kake gani ƙarami yakan saba da kai, yana son ka idan kana da kyakkyawan mu'amala, kana son sa, kana jansa jiki, kana kyautata masa. Amma duk mutumin da yake da abus ne, mai turbina fuska ne, bai da sakin fuska, wallahi yara ba su zuwa wurinsa, dan yana zuwa da ɓata rai. To yaro bai ba wannan la yu'laf, ba a iya sabo da shi. To a cikin gidajenmu yau akwai waɗanda suke keta alfarmar wannan hadisin, ba a sabo da su, ba a sabo da su. Bala'i ne da shi, tashin hankali ne da shi, faɗa ne da shi, musiba ne da shi. Ko yau ɗin nan sai dai na yi sulhun aure, yau ɗin nan kafin bayan la'asar, ka tun da azahar ake ta mun masifar bayanin larurar auren nan, ana ta yi, ana ta yi. Malam, maganganu idan ka ji su kai ka ce ba mutane ne suke rayuwa ba. Yarinya karama duka duka shekara nawa da yin auren, amma billahi lazimu idan ka ji bala'in da yake gana mata zaka tausaya mata. Ke masa bala'i, shi ma ya mata bala'i. Gashi an kashe kuɗi, an kama gida, an yi kaza, an yi taro, an buga invitation, an gaya wa duniya, amma ta ce malam ba daɗi, gidan ba daɗi, ba shi da tausayi, ba shi da jin ƙai, ba shi da mu'amala, ba shi da kaza, ba shi da kaza. A yi ta lissafawa malam, ba kaza, ba kaza, ba kaza, duka abu na mutunci da karamci babu, abu ya lalace. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. So annabi sallallahu alaihi wa sallama an sake tambayansa aka ce ya rasulullah, ya annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam, ma aktsaru ma yudkhilu an-nas aljanna? Ya annabin rahama, menene mafi yawan abin da ke shigar da mutane gidan aljanna? Menene shi? Manzo Allah yake cewa taqwallah wa husnul khuluq, jin tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Duk mai gidan da bai da tsoron Allah, duk matar gidan da ba ta da tsoron Allah, za a sha wahala da su. Sannan kuma kyakkyawan ɗabi'a abu ne mai kyau. Babu wani ɗan adam da Allah ya halicce shi baya so a yi masa mu'amala mai kyau. Duba jariri malam, jariri ƙarami wanda bai da hankali, ba shi da wayo, wallahi malam yana bambancewa tsakanin uwarsa da ubansa. Idan yana kuka aka miƙa shi wajen ubansa sai ci gaba da yin kuka. Idan aka miƙa shi wajen uwar, ko bata ba shi nono ba sai ga ya shiru. Ka san me yasa? Ya fi sabawa da uwar, saboda ita take ba shi kullum. Uban watakila bai fi a sati ya ɗauke sau ɗaya sau biyu ba. So jikinsa, jininsa, ɗabi'arsa ya fi karkata ga uwar. Shi yasa aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, man ahuqqun nasi bi husni sahabati? Wai wa ya fi cancanta, wa ya fi cancanta ɗa ya kyautata mu'amala da shi, wa ya fi cancanta? Annabi ya ce ummuk, mahaifiyarka. Ya sake tambaya ya ce summa man, sannan kuma waye? Ya ce summa ummuk, sannan kuma mahaifiyarka. Ya daɗa tambaya karo na biyu, sannan wa zan fi kyautata masa karo na uku? Annabi ya ce mahaifiyarka. Mutumin nan bai daina tambaya bai da ƙara tambaya ta huɗu, ya ce sannan kuma saiwa? So yake aje an kira baban shi. Sai manzo Allah ya ce summa abaka, sannan babanka. Sai da aka kira uwa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, na huɗu aka kira uba. Ka san me yasa? Shari'a ta duba irin wato sabo da ɗa da yayi da uwa, da irin wahalar da ɗa take akan uwa, uwa take akan ɗanta, da irin kuma hidindimu da uwa take wa ɗanta. Wannan ba a iya yin sakayya gare shi, ba kai saba wallahi. Shi yasa annabi ya bata wannan matsayin. Malamai suka ce idan aka yi maka kira lokaci guda, babanka ya kira, mamanka ta kira, fara zuwa gurin mahaifiyarka dan ta fi shi ƙarfin haƙƙi. Na'am, shi ma baba ne, shi ma yana da daraja, shi ma yana da matsayi, amma lokacin da suka haɗu da baba da uwa, uwa ita ce a gaba. Idan ka samu kuɗi za ka biya kuɗin umara wa ɗaya daga cikin mahaifa. Adalci shine ka fara biya wa mahaifiyarka.
Kuma shi kansa baban wanda ya karanta addini to sai ya fi fifita ka kyautata wa mahaifiyarka, ka yi mata abin alheri, daga baya shi ka zo ka yi masa, wanda wannan shine abin da shari'a ta nuna. ‘Yan uwana musulmi, idan ba mu gina gidajenmu akan kyautatawa da sanin girman na gaba ba, da auratayyanmu akan mu'amala ta ƙwarai ba, wallahi duka waɗannan abubuwan za su zo su tashi. Mun yi auren, mun tara 'ya'yan, amma kuma ba tare da tarbiyya ta ƙwarai ba, ba su ma san darajar iyayensu ba. Waɗanda suka fi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ne masu kyakkyawan ɗabi'a. Yace ahsanukum khuluqa. An tambaye shi wai me yake yawan shigar da mutum aljanna da wuri? Yace kyakkyawan ɗabi'a. A wannan hadisi din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana khairan nasi li ahlihi. Annabi shi yafi kowa kyautata wa iyalinsa. Ina ta kawo muku cewa kyakkyawan mu'amala yana nufin idan har an ce ka yi wa mutane kyakkyawan mu'amala da kuke zamantakewa, makoci yana binka hakkin kai kyakkyawan mu'amala da shi, aboki yana binka hakkin kai kyakkyawan mu'amala da shi, to ina ga iyalinka? In babi aula. Yaya mutum zai zo ya munana mu'amala ga iyalinsa kuma ya zo waje ya kyautata? Hankali zai ɗauki wannan? To kuma abin da ke faruwa kenan. Wani wallahi azimu na waje sun fi shi jin daɗin mu'amala. Gidansa ba daɗi, gidansa ba sa jin daɗi da shi, ‘ya'yansa ba sa jin daɗi da shi, iyalinsa ba sa jin daɗi da shi, amma abokanai su suke cin moriyarsa, maƙota su suke cin moriyarsa, amma in ya zo gida yadda ka san wuta haka yake. Har yanzu Bahaushe fa bai gane, wato bai daina wannan ɗabi'ar ba, wai mutum idan ya shigo gida wai sai turɓune, ta ɓata rai, dukan yara, zage-zage, waye kaza. Da yara sun ji labarin ka dawo gida sai a ruga da gudu. Kai ne ya kamata a ce in ka dawo gida a bika da gudu a rungume ka, baba san da dawowa. Amma a'a, akwai matar da ta ce wallahi da mun ji labarin mai gidan ya dawo, to haka muke, kowa sai ta nemi ɗakinta saboda da bala'i zai shigo. Waye kare wannan kujerar? Ni fa ba na son iskanci, wannan rashin mutunci, ina wane, ina momi take bata dawo ba, kin ga rashin hankalin da nake muku magana ko kaza kaza ka yayi ta gobara yayi bala'i a gida gaba ɗaya. Malam tsoro ake ajiya dawo. Wani yaro aka ce yaushe kake fi jin daɗi? Ya ce wallahi in baban mu baya nan. Daɗi. Kaga wannan bai da mu'amala mai kyau. Kaga a gidansa ma an yi masa shaida mu'amalarsa ba ta da kyau. To a nan gurin ƴan uwana, kullum annabi yana cewa mu kyautata mu'amala ga iyalinmu, ba dan kuma dan abin yayi naso, dan abin ya yadu, ya yadu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama aka ce kana idza dakhala baina ahlihi awwala ma yabda'u bihi as-siwak. Idan annabi ya shiga gidansa yayi sallama, abin da yake fara yi na aiki shine aswaki. Ku ji wani abu, yana shiga gidansa abin da yake fara yi sai goge bakinsa da itacen aswaki. Wai dan me? Saboda la tushammu minhu ra'iha natina, saboda baya son iyalinsa su ji wato sansani mai wari a tattare da shi. Aka ce daga cikin abin da annabi baya so a rayuwarsa yake ki, yake kyama, baya son kazanta, kuma baya bari, kuma baya so a ji wani abu na datti a tattare da shi. Shi yasa jikinsa guminsa turare ake da shi. Kwanciya ya je a wani gidan gudun Rumaisa Ummu Sulaim, matar Abu Talha al-Ansari, yayi bacci gumi yayi yawa, gumin nan ya zuba. Wallahi matar nan ta sa tana matsewa inda annabi ya kwanta, tana matsa gumin nan ta zuba a kwalba, shine take turare da shi, yafi miski gan shi. Alayhi salatu wassalam. Kaga wannan kula da hakkin iyali ne. To da Allah ƴan uwana ina so ku taya ni. Wani mutum yanzu idan ka gan shi a waje yana tafiya, ka kalle shi ka tuna yadda zai koma gidansa ya je tarar da iyalinsa, ya suke rayuwa da shi. Wani mutum ya zo masallaci yana yin sallah, shi kansa inda ya tsaya yake yin sallah gaba ɗaya kudaje ne suke bi. In an yi magana a ce ai sana'a yake yi, sana'a sai ta mai da kai kazami. To haka suke tafiya. Wannan malaman da suke karantar da matan aure su za su ba ku labari irin wulakancin da mata suke fuskanta a gidajensu ga wasu mazajen. Malam mutum ne zai yi ne cikin dauɗa da ƙazanta, dauɗa da ƙazanta, dauɗa da ƙazanta. Haka zai je ya shiga gidansa cikin iyalinsa, bai wanke bakinsa, bai tsaftace jikinsa, suturarsa. Wata mata take cewa billahi azimu idan ya kwaɓe kayansa ba a iya zama a falon. Ƙwarai kuwa. Kuma idan an ɗauke gobe idan zai fito, wa ya ɗauke kayana, ina kayana? Ina gaya muku wannan wallahi malam, wato a aikace ne ya faru.
A aikace ne ya faru. Wannan shine dalilin da ya sa auren ya mutu. Zuwa yana zage-zage, shi fa ana ƙaran masa da umu a gida. Ta ce idan zai fita, wallahi malam, magiya nake bi, magiya ce, dan Allah, dan Allah baban ummi, ka dan watsa ruwa, dan Allah ka taimaka ka shiga ka dan watsa ruwa. Yanzu an yi aiki da wannan hadisin? Annabi dan kula da hakkin iyalinsa baya bari ko da ya je waje ya ci wani abu sai ya goge bakin sa ya shiga gidansa wurin iyalin shi. To wallahi ko jiya ɗin nan akwai matar da ta zo take gaya mu, tace malam, irin dai larurorin, tace malam, wallahi mutumin nan bai da tsafta. Tace wallahi idan ya zo wuri yadda ka san wato wani mushe aka kulle a leda ko na abu, tace ka rasa yanda za ka yi da shi. Tace yanzu ba ka jin kunya ka je cikin abokananka a haka, ba ka jin kunya ka je cikin gurin aikinka a haka. Idan ni na iya haƙuri da kai yaya? A ga mutum ya ci goro ya lalata bakinsa, ya sha taba ya lalata bakinsa, ya sha wiwi ya lalata bakinsa, dare ya kuma ya je wajen matarsa. Wallahi al'azim wannan zalunci ne, rashin kyautawa ne, ba daidai ba ne ba, kuskure ne. To annabi dai yana da kyakkyawar mu'amala ga iyalinsa, kuma yana kulawa da hakkin iyalinsa, yana da mu'ashara mai kyau. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa shi ya kasance shi da kansa saboda kyautata mu'amala a gida, ya ce wallahi yakan matso da mishi da kuratandu na kwalli, abin saka kwalli, mishi da kuratandun kwalli, ya ce sai in zo in tsaya a gaban madubi, amamal mir'a, ya ce in sa kwalli in gyara jikina a gidana. Yace uridu an atajammala li ahlihi, li ahli kama uhibbu min ahli an yatajammalu li. Ina so na yi kwalliya na yi ado ga iyalina saboda kamar nima ina so su rinka yi min kwalliya da ado. Haka yake yi. Abdullahi dan Umar ma haka yake yi. Wata rana ya wanka ya saka sutura ya gyara jikinsa, kayan da ana tunanin fita zai yi, kawai sai ya samu wurin zama ya ce mai shimfiɗa ya zauna. Iyalin su tambaya ce ina za ka je? Ce ina za ni, na yi ne don ku ku ji daɗi kuma. Amma ni da kai yau kwalliyar mu sai masallacin juma'a, kwalliyar mu ɗaurin auren abokanan mu, kwalliyar mu za a je wani taro na kece reni, kwalliyar mu. Amma mutum a gida ya gyara jikinsa, ya sa kaya na mutunci, ya zauna a cikin iyalinsa da 'ya'yansa su gan shi da kimar darajarsa, a'a baya yi. Duka wannan ina gaya mana al'adar mu ta zo ana ta yi, amma ba daidai ba ne ba, fa kuskure ne. Idan har mutum yana son ya ga iyalinsa su kyautata masa, ya gansu da kyakkyawan ado da abin banƙaye, to shi ma ya kamata ya kyautata wa nasa. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi musu mu'ashara, zamantakewa ta hanya sananniya a shari'a. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. To ana samun wani lokacin kuma mace ta kangare ta saba wa mijinta. Wannan janibi ne na biyu, taurin kan mata a gida, rashin ladabi da biyayya, kamar yadda na fara yin bayani. Wannan yana kashe aure, aure baya dadewa, yana rasuwa da wuri, yana mutuwa. Idan mutum ya yi haƙuri yau, gobe ya haƙuri, jibi ya haƙuri, a'a, to gata ba zai iya yin haƙuri ba. Akwai matan da wato saboda rashin samun tarbiyya a gidajensu ba sa jin cewa mazajensu suna da wani hakki a gare su na su yi musu ladabi da biyayya, su girmama su. Doka, dole gida sai da doka ya iyaye na mata. Ba a rayuwa a gida babu doka. Duk lokacin da gida ya wayi gari mace ita take juya gida, ita za ta ce a yi, ita za a ce kar a yi, ana jin tsoron a yi mata magana, to gida ya watse, gida ya lalace. Ɗazu ɗin nan wani bawan Allah ya bugo min waya daga wani gari, ya ce malam ina neman fatawa. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi larura ce ta samu maƙocinmu bayi da lafiya, na je na gaishe shi abin nan, amma na dawo matata ta ce ita ma sai ta je. Na ce kamar yaya? Wai sai ta je ita ma ta gaishe shi. Na ce ka ce mata ai akwai wakilci ai. Yayin da baka da lafiya wani mijinta ya zo ya gaishe ka, maƙoci ne ba, namiji ne kuma ba fa matarsa ba fa, amma ta ce ita ma sai ta je. Suna ta tafka rikici akan haka za ta fita ta bar gidan in bai bar ta je ba.
To kaga wannan ba wai tsabar son zumuncin ba ne, akwai wata niyya ne a cikin zuciya, wata tsiya ce aka kulla ta makirci. Wani daman ba ta ma tambayarsa, in dai ya zo gida bai ganta ba kawai sai dai ya buga waya, ina kina ina, ta ce sai na dawo dai kaje inda naje. Da yawa haka ake yi. To yaya aure zai zauna a haka? Yaya wani fa kawai haɗuwa suka yi a mota kawai ta mai wuta fau fau, shi ma mata wuta fau fau, sai ya kira ta, kina ina ne? Ce wallahi sai na dawo dai zaka ji. Ma'ana bai san lokacin da ta fita ba, kuma bai san inda za ta yi ba, saboda ta iya mota ya bata mota. A irin wannan zamani na fitina, wannan zamanin na fitina, dole ne gida sai da doka. Ina faɗin wannan saboda mata su yi haƙuri, su yi ladabi da biyayya. Yanzu karab kacab matan annabi gaba ɗaya a gidan suke zaune. Idan babu ladabi da biyayya, dan me yasa ba sai a ce ki je ki zauna a gidanku ba? Tunda kika taho gida, to sai ki koyi da matan annabi ya suka yi. In za su fita sai sun tambaya. Kai wani lokacin shi da kansa yake raka su ma, kamar yadda ya zo a cikin riwaya alayhi salatu wassalam. To abu na biyu a wannan ɓangaren shine munana mu'amala mu kuma daga ɓangaren mu mazaje yakan sa wato mace ta canja wa mutum mu'amala, ya kasa jin daɗin rayuwa da ita. Kai ma halinka ne bai da kyau. Yanzu wani idan ya zo ta mai laifi sai ya zage ta, ya zagi mahaifinta, ya zagi mahaifiyarta. Wallahi haka suke yi. Wani barin ashar a bakinsa ko kare bai kai shi ba. Zagi. Matarka, mahaifiyar 'ya'yanka, ba ta da daraja a idanka, ba ta da kima, kana buɗe baki kana gabza mata ashar a gaban 'ya'yanka, me yake nunawa? Wannan rashin tarbiyya ne, rayuwa ce ta maguzanci da rashin addini. Kuma ya kamata mutane su gane fa matan ku fa ba bayin ku ba ne. Duk da aka ce mace ta bi mijinta ta samu aljanna, to ba cewa aka yi baiwa bace ka bautar da ita kamar baiwa kana mata azaba, da masu duka, da masu zagi, da masu cin mutuncin iyaye, da masu bari da yunwa, da masu wulakantawa. Ku yi haƙuri in ba ku labarin wata kissa kwanan nan aka kama ita, bata wuce sati 2-3 ba. Wani ba Allah ne zai same ya ce, malam Allah ya sauke, ka tuna auren da ka ɗaura shekara kaza? Na ce na tuno. Ya ce ai wannan auren bai albarka ba. Na ce subhanallah. Ya ce wallahi mijin malam bai da kirki, bai da kirki. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi malam duk satin duniya tun da aka yi auren nan sai na tura wa yarinya nan 3,000 albashi dai ka buga ka gani nake biya. Ina mijin yana nan. Me ya faru? Baya ciyar da ita, baya kulawa da ita. In ya fantsama, in ya tafi sai an nemo shi. Idan ya kawo mata malam abinci, taliya guda ɗaya yake siya, taliya guda ɗaya fa 250. Ka san me yake yi? Zare ta yake yana irga ta malam. Wallahi ina gaya maka wannan, ni wannan na ce wala irga ta yake, sai ya zare ta. In ya zare ta sai ga ƙwaya nawa ne a ciki, sai ya irga ƙwaya 15 ko ƙwaya 20 na karyawa ne, ƙwaya 30 ko ƙwaya kaza na rana ne, ƙwaya kaza ƙwaya kaza. Yace mun wallahi wallahi malam abin da yake wa yata kenan. Yace malam ka san nawa ne kuɗin cefane? Nace a. Yace naira 50. Yanzu mutum yana rayuwa a Kano ka bashi naira 50, naira 50 nan da shi za ta yi abin karyawan safe, da shi za ta yi abincin rana, da shi za ta yi na dare. Yace abin mamaki malam, na zauna da ni da ubansa, nace yanzu Alhaji haka ake yi? Uban ya kira shi ya ce wane ka gyara, ya ce ba zai gyara ba. Ƙarara ya gyara, uban ya ce ba zai gyara ba. Yace malam yarinya ta na bashi ita lafiyayya ƙosasshiya. Yace wata ran da ta zo ganin gida na ɗauka aljana ce, ta bushe ta yi haƙware, duk ƙasusuwa sun fito, na ga zai hallaka ta, nace ta dawo gida. Na yi laifi? Nace ba ka yi laifi ba. Muka kashe auren, nace ka kashe shi a daidai wannan auren, saboda in ba kashe auren ma zai kashe ta ai. Amma shi fa zai tafi kasuwa, an ba da labari zai tafi kasuwa, in ya zo cin abinci har da cinyar kaza yake kwantarwa akan shinkafa, ya ci ya ƙoshi. To wannan ina gaya muku wallahi misali ɗaya ne, wallahi malam a garin nan akwai matan da da yawa su suke ciyar da kansu. Allah, akwai waɗanda kuma iyayen suke ciyar da su. Abin da ke faruwa shine ka auren wa yaro ya Kuma ka rinka binta da abinci, ka ciyar da ita, ka ciyar da shi. In ya zo abincin ya ƙare, ke ba ki je gurin baban nan ke ƙara mana ba ne? Uban shi yake ciyarwa, saboda ba zai yi shi kuma ba zai iya ba, in ta zo ta nema ya hana. Akwai su da yawa. Akwai wanda baya ba da kuɗin maganin asibiti, baya bayarwa. Yau ɗin nan wallahi Allahu shahid, ko na mutu Allah shaida ne, yau sai da wata mata ta gaya mun, ta ce wallahi malam ba a zuwa asibiti a gidan shi, wallahi ba zai baka kuɗi ka je ka sai magani ba, shi zai zo kemis, duk cutar da ta wuce kemis to you are on your own. In dai ya ce in dai ciwo ya wuce kemis, in dai zaki je Aminu Kano ko zaki je Murtala, to ki nemi kuɗin motar ki, sannan ki nemi kuɗin ganin likita, sannan in aiki za a yi ki nema. Shi ba zai yi ba. Yau ɗin nan wallahi ban san zan faɗi wannan maganar ba. Yau suna nan bila adadin. To ya za a aure ya zauna lafiya? Dole ya mutu. To in ka ga mace tana fanɗarewa namiji wani lokacin, ka tambaya me sababi, me dalili. Wani baya ciyarwa, sam sam baya ciyarwa, haka zai je da ba ku samu komai ba ne ba. Ta ce to ina za mu samu, bai kawo ba. Wai mutum ya tashi wai da matarsa da iyali da 'ya'ya da ƙananan yara, wai an yi magana ya je kawo, sai ya je shagon unguwa, sai ya je siyo indomi ƙwaya ɗaya, indomi sai ya jefa musu, sai ya ce ki san yadda zaki. Ta ce sayo indomi ƙwaya ɗaya, siyo magi ƙwaya biyu, sai ya baka tafi. In an yi magana, ai addinin musulunci ai addini ne mai sauƙi, addini mai farantawa. A'a, akramaka Allah, addini mai farantawa ya ce kuma ka farantawa wani. Kisa wata mata ta zo ta tambayi manzo Allah za ta yi aure, ta ce ya Rasulullahi, ga su mutum biyu sun zo nema na. Muawiya ya zo nema na, Abu Jaham ya zo nema na, ta zo neman shawara. Daga nan wannan hadisin malamai suke cewa ashe mace idan wani ya zo neman ta da aure ya kamata rinka neman shawara a gurin manya, a gurin iyaye, a gurin malamai. A nemi shawara akan wanda suka san shi, dan wani mugu ne bai da kirki. Idan yana so zai miƙa wuya ba abin da ba zai yi ba, amma an bashi kuma zai yi kisan mummuke zai yi. Annabi ya ce da ita, kuna so ku ji wannan hadisin, sahabbai ne gaba ɗayan su. Tace amma Muawiya fa su'ulukul la mala lahu. Tace Muawiya ce mata, Muawiya dai gaskiya talaka ne bai da komai. Ma'ana annabi yana nuna mata in kika aure shi ba lallai ki samu biyan buƙata ba, ba lallai ki samu ci ba, ba lallai ki samu sha ba, ba lallai ki samu sutura ba. Waɗannan kuma rukunai ne a cikin aure. Ba zai yiwu a yi aure babu ci babu sha ba, kuma ba zai yiwu a yi aure babu wurin zama ba, ba zai yiwu a yi aure babu kaza ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabi ya ce mata talaka ne, miskini ne, ba shi da shi, sahabi ne, karki aure shi. Abu Jaham fa, annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallama, fa innahu la yadau asahu an atikihi. Shi kuma dukan mata yake, kullun sandansa yana kafadarsa, da kin yi abu sai dai ki ji rangatsau ya buga miki sanda, duka yake yi. Wannan annabin rahama ne ya gaya mata, ya ce da ita in ki hi Usama to ki auri Usama. Kaga ya ce karki auri Muawiya, karki auri Abu Jaham, ki auri Usama. Me laifin Muawiya? Yana son yayi auren amma ba shi da halin auren. To yanzu sai mutum ya zo ya taro rikicin aure a irin wannan zamani da ake ciki. Don Allah mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa kanmu adalci. Ba cewa muka yi wai aure sai mai kuɗi, sai mai waye mai kuɗi, ai ba kowa ne mai kuɗi ba, amma lalle wanda zai iya, sai wanda zai iya. Qur'ani ma cewa yayi wanda bai zai iya bai kame ya hakura. Walisafil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su da hali da damar yin aure, mutum ya hakura. Amma yanzu abin da yake damun matasan mu, da mutum ya kai shikenan ya ga abokinsa yayi, ni ma wallahi sai na yi. To tura wul bayaro ne da zaka ce sai kai? Ko kuma aje ana cewa yanzu haka zaka zauna baba, wane yayi aure baka yi ba, wane yayi aure baka yi ba, tana zuga ka wata tsohuwa baba baba, kai kuma ka san me kake samu a wata yi. Sai mutum ya je taro rikicin aure, gidan haya ma tukun sai an mai karo karo, kayan da zai mata na aure sai an masa karo karo. Ƴan uwa Allah ya saka da alheri, ana da mutunci da zumunci yanzu, ana dan taimako in Allah ya saka fada a layin masu taimakon. Amma turin je kaka mutu ne, ana tura ka da an kai ka gidan ango din ana danna ka, ka rufe ƙofa, to shikenan daga nan zaka fara gane lissafi cewa kai aure. Wata uku wata huɗu mutum ya dawo sai ga ya fara jemewa.
Saboda me? Matan yanzu ba san babu ba galibin su wallahi. Wallahi alazim ina ga maka yi haƙuri. Ba san babu ba kai ƴaƴan ma. Wani nan yake shekaran jiya wani yake ga mu wai wani mutum ne bai da lafiya. Mutum ne bai da lafiya, dattijo a gidansa bai da lafiya. Wani daga cikin ƴaƴansa ya zo, to tunda bai da lafiya ba a dan samu abubuwan cin abinci ba nan abun da ya shafi kuɗin cefane da wani sauran. Ka san me yaron ya ce? Mu fa ko mutum bai da lafiya fa sai ya ba da kuɗin cefane wallahi. Wannan ɗa ne yake gaya wa ubansa. An ce uban bai da lafiya, mu fa ko mutum bai da lafiya, to me alaƙar rashin lafiya da kin ba da kuɗin cefane? Ba a san ba a ina zai samu kuɗin cefanen, ba a san ba watakila account ɗinsa ba kuɗi, ba a san ba, yaro ne na zamani kawai abin da ya sani ne ya ci ya sha kawai. To a nan gurin ku gane wani abu. Kenan duk wanda bai da iko bai kamata ya je ya taro rikicin da ba zai iya yin sa ba. Yanzu duk wanda ya aure yanzu a wannan shekarar, a wannan watan kuna kuku biyu ko shekara mai zuwa kun zama ku uku. Garanti ne in Allah ya so yadda. Za a zo maka da jariri ko da jaririya. Wannan jaririn shi kansa in kai wasa billahi azimu kuɗin da zai ci sai ya ci kuɗin babba. Allah ko jariran wannan zamani haka ne mana. Ku tambayi mata za su ga ko kuma ku tambayi masu wanda suke jego. Ko ba ga wani mutumi na? Tsaraba ce da su. Bini bini an je asibiti an duba shi, kuɗin maganinsa kaza, kuɗin rigar jariri guda ɗaya 7,000 5,000. Kai yanzu ka ɓata rai ka je kantin kwari za a iya yanka ma na 2,500 ka zo ka ɓata rai ka tana, ko ba ka ba ne? Billahi azimu rigar da jaririn ka zai sa ta fi taka kuɗi, ta fi taka tsada. Ga pampers, leda pampers kawai akwai ta 5,000, ta 6,000, ta 7,000. Ga larurori da ya fara mura sai a ce asibiti, ganin likita 1,500, a rubuta maganin 7,800. Ina za ka samu? Ga ita kanta uwar ta sa ka a gaba sai an bata mai kyau ta ci ta sha saboda ta bashi nono ya kwari. Wannan kana tsammanin mutum kawai shikenan da ya ji sha'awar aure shikenan sai je ya tarau aure? Kaga mutum ya zo yana gigita, wani ya ji ya canja masallacin unguwarsu, ya canja masallaci, ya je wani masallaci, wallahi lafiyar sa kalau, kawai wala ga ya miƙe ya ce jama'a don Allah yana da yawan taimako fi sabilillah, ni matafiye ne bako ne. Wani ya ce matsiyaci a nan garin kake wallahi. To Allah nake gaya maka. Da kira shi na zauna shi na ce kai ya aka yi, ni ma na gane shi. Ya ce wallahi malam, ya ce gaskiya zan gaya maka wallahi malam an kore ni a gidan haya, kuɗin haya ya kare ba zan iya biya ba, albashi na ni malamin makaranta ne an sallame ni, kaza kaza kaza, larurori sun haɗu mun, mai gidan haya ya fito mun da kayana an zazzage ni an yi kaza kaza da sauransu. Kaga wannan a dole ya je ya yanki katin bara. To billahi azim malam da yawa a garin akwai masu canza masallatai. Idan daga Kurna mutum zai danno ya tafi can wajen gadon kai ko sharaɗa, kaga da wahala a samu wanda ya san shi. Dan ban shekara ya tafi burge da je roƙo, dan cikin gari ya tafi can wajen hanyar gwarzo gwarzo ya je yana neman taimakon sa. Me ya faru? Saboda mutum ya je ya taro wa kansa abin da ba zai iya yi ba. Shi yasa na ce mu yi wa kanmu adalci, in mutum zai iya yi yayi. Wani yaro ya zo nake wa shawara, nace masa kaga in ka yi sha'awar za ka yi aure kana ganin yan mata, kai za ka yi aure, kai za ka yi aure, ka samu wani abokinka ko wani makoci da ya aure ya gaya maka me ake yi in an yi aure. Idan ka shirya wa aure to ka je ka yi aure, in baka shirya aure ba kar ma sunnar annabin ma ka zo ka kyamace ta. Wani fa cewa billahi azimu matan nan ana raba ta gida biyu, a keta min ita gida biyu, a ɗau rabi a bar min rabi ya ishe ni wallahi. Allah gyara mana halin mu, Allah ya taimake mu. To akwai ƴan matsaloli suke faruwa a gidan auratayya wanda ya kamata mu kula da su. Akan samu mace fanɗararriya. Fanɗaran nan takan iya zamantowa ɗabi'a ce. Ɗabi'an nan watakila history ɗin yana iya tafiya har zuwa ga uwarta. Ina yin wannan bayanin ne saboda zai iya yiwuwa watakila mutum a gidansa ko matar ƙaninsa ko matarsa ko matar abokinsa ya ji ana yawan kawo kukan matar cewa tana da fanɗara, tana da rashin biyayya, tana da rashin ladabi, tana da wato murɗaɗɗen hali. To shine suka ce idan za ka yi aure ka fara binciken ita kanta uwarta ya take. Ka gane?
Ba wai zaka lura da ita matar kawai ba, a'a, yaya uwarta take, yaya mu'amalar uwarta da ubanta. Uwar mai biyayya ce? Uwar mai haƙuri ce? Galiban ƴaƴa, galiban majoritin ƴaƴa suna gadon iyayensu a ɗabi'a, iyayensu mata galiban. So a nan daga cikin wato larurar neman aure, kada ka ga yarinya kurin ka ce kana so. Na quite alright, ka ganta kana so. To abin da zai taimake ka kuma ka binciki gidansu, yaya alaƙarta da ubanta, alaƙar uwarta da uban. Dan ka ji labarin uwar mai zagin uban ne, mai cin mutuncin uban ne, ana zage-zage, ana rashin mutunci, ana kaza kaza, to ka bi a hankali. Ban ce fa kar ka yi ba, ni dai na ce ka bi a hankali. Ana iya samun wani ka gani yayi daban ba irin iyayen ba. Na'am, ana iya samu nadir, ko ba aka ba ne? To kenan idan har akwai mushkila a nan, to ba mamaki cikin mu'amalarka da ita, zancen da ake zuwa na gargajiya na al'ada, idan mai yawan fushi ce zaka gane. Da samari suna da tunani sun san ya kamata wannan zancen da hiran da suke zuwa, da kamata yi su rinka yin sa a matsayin jarrabawa. Yau ina so na gwada ki akan kaza in gani ya ɗabi'ar ki take. Ka dan yi mata wani abin da za ta ɓata rai, wani abin da zai tasa yi fushi, kaga za ta yi fushin ko ba za ta yi ba. In kaga da ka dan angiza ta tana yin fushi, to ka sani cewa ka auro mace mai yawan fushi. Ya rage gare ka, zaka ci gaba ko kuma zaka yi baya. Idan kaga zaka yi taimata wani abu na fushi na ɓacin rai a matsayin gwaji, ya halatta ka gwada ta dan kaga za ta yi fushi ko ba za ta yi ba. Sai kaga tana shanyewa, tana haɗewa, tana cewa kaza, to shikenan wannan yana nuna ko ka yi aure da ita za ta jure insha Allah. Idan kaga cewa ka mata laifi ranta ya ɓaci, ka zo kai ta bata haƙuri, kai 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 ta yi haƙuri, ta ƙi ta yi haƙuri, sai ka haɗa da abokananka, to wannan yana nuna cewa ko ka aure ta idan ka mata laifi sai ka nemo taimako daga waje, ka san me ka aura. Daga nan fa za ka iya fahimtar ta kafin ka aure ta. Yanzu akwai wanda wallahi lazimu idan ya ɓata mata rai za ta kashe masa waya, ta daina sauraron ta, ta daina sauraron sa, ya shiga uku, ya shiga damuwa. A yi magana a can ta ƙi kulawa, ya turo ƙawayenta duka a ƙi kulawa, ya turo ɗan cefanen da zai turo ta cinye, ta ƙi ta saurare shi, duka gaba ɗaya duk suna yi. To wannan yana nuna maka idan ka aure ta ma ta zo gida irin azabar da za ta rinƙa ma kenan. Amma idan ka lura mai fa haƙuri ce, mai kawaici ce, mai kau da kai ne, to wannan ya nuna cewa ka ci sa'a. Haka abin da ya shafi harkar abin duniya duka za ka iya fahimta. Idan ka ga mai yawan bukatu ne, tana da demands da yawa, to in Allah ya sa da baka aure ta ba ma tana miƙo maka bukatu, to yaya bata in ka aure ta kuma? Yanzu akwai yarinyar da idan har ka shiga neman ta, to fa in Allah ya sa da duk buƙatar ta duniya kawai waya za a yi maka. Kaza ɗinta tana buƙatar kai mata kaza. Da iyayenmu da kakanni sun koya mana kunya, sun koya mana kawaici. Da wallahi zaka je ka miƙa abu ma yarinya, wallahi har ku tashi ku gama zance ba za ta iya sa hannu ta ɗauka ba dan kunya. Amma yanzu kana zuwa aljihunka take harara wata, saboda an koya mata, an ce mata ribar ki saurayinki, yaya za ta tatse ka? Kai ma an ka san baka canja kuɗi masu kauri ba, daman za ka ce baka gari. An canja abubuwan, an tashe su daga normal yadda shari'a ta ce ai. To duka wannan yan uwana samari yana da kyau mu yi ƙoƙari mu gane shi dan zai mana amfani. Kenan a nan abin da nake so mu gane, wani lokacin kakan iya haƙuri da iyali, ba mamaki wato daga Genesis ɗinta ne ta gado wannan abu. Wataƙila kakanta haka yake, wataƙila babanta haka yake. To idan ka gane mace ga irin halinta, to sai kuma kai ka sha maganin zama da ita. Ba sallamanta za ka yi ba. A ni tun da ke haka ke barin sake ki, a'a. Tun da ka gane ga yanda take, to kai ɗin sai ka kiyaye kar ka rinƙa mata abin da zai ɓata mata rai. Ko kuma kar ka bari ta shiga cikin abin da zai jefa cikin tashin hankali. Ko kuma idan ta yi ma ɗin tun da ka san halinta ne, kai ɗin sai ka shanye tun da kai ba haka ake ba. Abu na biyu, akwai zaluncin miji. Tasallutu zawj wa adam istisharatihi lizawja. Mata sukan fandare wa mutum a gida idan miji ya zamanto yana wato dictatori ne, yana dictatorship a gidansa, ɗan kama karya ne, baya shawara da matarsa a cikin al'amuran da ya shafi rayuwa da kuma rena ra'ayinta.
In ta faɗi magana banza ne ba zai karɓa ba, amma zai karɓi ra'ayin abokinsa. Da wulakantar da magana da za ta faɗa. In an yi magana ta kai Allah Allah maganar mata da Allah, rabu da mu da Allah. Maganar mata? To ko tsohuwarka ne ta faɗa maganar mata ne? To wannan ba daidai ba ne. Kenan ana son namiji ya zama mai shawartan matarsa, wa shawirhum fil amr. Annabi yana shawartan iyalinsa. Ga hadisi. Wata rana a lokacin da aka je Hudaybiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafirai suka tsare suka hana shiga Makka gaba ɗaya. Suka ce bara a shiga ba. Kuma shi yayi shirin umra da dabbobin sun taho da ihramin su. Kafirai suka toshe Makka daidai masjidu Aisha ɗin nan Hudaybiya. Suka yi suka yi suka ce wallahi bana bara ku shiga ba. To a ka'ida ta umra ko aikin haji idan an ɗauko ihrami an taho da dabba aka gagara shiga, to ana yin tahalluli. Abinda ake nufi tahalluli, in ba a shiga makan ba sai a cire ihramin dabbar da aka taho, tunda dai an yi niyyar sadaka ne ba za a mai da ita gida ba, sai a yanka ta a ba da ita sadaka. Sai ka ce kai wannan ga larurar su same ka, baɗi sai ka dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, ku cire ihramin ku, ku je ku yi aski, ku yanka dabbobin ku, mu koma gida Madina. Ba za mu samu shiga ba, sun hana mu shiga. Da ya gaya musu wannan, to suna cike da bacin rai, suna cike da damuwa, suna gani yayi annabi ba zai bari a fafata ba, ya za su toshe mana ƙofa, a ba mu dama mu buɗa. Irin Sayyidina Umar ya ce a ba da dama sai mu buɗe hanya. Annabi ya ce ku ƙyale su, ya ce ku yi, ba wanda ya tashi ko mutum da ya yi. Da ya ga haka, ya ga situation din na damuwa ne, wallahi malam gurin matarsa ya tafi. Ya je gurin matarsa da ya zo da ita, ya ce kin ga mutane sun halaka. Ta ce me ya faru ya Rasulallah? Ya ce na ce su yi ba su yi ba. Ta ce a'a ya manzo Allah, ai suna cikin wani yanayi ne na damuwa, gani suke kas su zo su yi askin su yi yankan kuma damar ta zo ta samu, alhali kuma sun riga sun warware. Abinda za ka yi, kai ne shugaban tafiya, ai kai din ma baka yi ba, kai baka yi askin ba, kai baka yi yankan ba, kai baka cire iramun ba, ka kira mai askin ka a gaban su, sannan kuma ka kira mai yanka dabba a gaban su, a yi maka aski suna kallo, ka yanka dabba a gaban suna kallo, ka cire irami, za ga duk sun yi. Wannan matarsa ce ta ba shi shawara haka din, ya ce to, sai ya fita ya je. Ka duba annabi ne yana karɓan shawarar matarsa. Amma ni da kai sai mutum ya ce ka rabu da su da Allah, rabu da su, ba su da hankali. A ba koyaushe ba ne ba su da hankali. Billahi azim wani tashin hankalin zai same ka, iyalinka ita za ta baka shawarar da zai kuɓutar da kai wallahi. Kenan abin da nake so in ce, abin da addini ya karantar da mu, mu ainihin wato rinka shawartar iyalanmu, mu rinka karɓar shawara. Kai ba ma ƴaƴa ba iyali ba, hatta ƴaƴanka wanda suka kai Munzali na hankali. Kake zuwa bakin titi ma ka je karɓi shawaran wani wanda kuka haɗu, ballanta ɗanka, ka san ai ba zai baka mummunan shawara ba. Idan shekarun su ya kai, in girman su ya kai, idan tunanin su kana ga yaron tunanin su ya nuna da zaka iya shawartar sa, zaunar da su ka ce ina so na yi kaza, me kuke gani? Za su ji daɗi, za su ga cewa babansu yana kula da su, babansu ya mai da su mutane. Amma yara sun girma, sun kai matsayin shekaru, sai su ga kana tazartar da abubuwa, sai dai su ji a waje. Shi kaga ai mu ko gaya mana ma bai ba. To daga nan sai mutum ya tashi wata mauja a gidansa, wani yajin aiki, wani wato wani dan rikici rikici haka a gidansa bai sani ba. Sai a ce to mu da mun ba a gaya mana, duk ma abin da za a yi ba sai a je a yi ba, za a na dan faɗa kenan a gefe a gefe, wanda wannan ba daidai ba ne. Wato ana ce da wannan su'u tasarruf al-ahli, mummunan tasarrufi da iyali. Abu na uku, akan samu matsalar rashin dacewar miji da mata. Asali daman ba su dace ba, shine adamu takayyuf, at-takayyuf ma az-zawj, az-zawju ma az-zawja. Kwata kwata wato rayuwar aure da kuke gani dacewa ne. Dole a samu wi'am, a samu conformity, abin ya samu daidaito. Duk imaninka, duk tsoron Allahnka, duk takawarka, duk wadatarka, duk abin da kake ganin ka mallaka, billahi lazimu malam zaka zo ka nemi wata yarinya ta ce ita baka yi mata ba. Su ko wannan matan wallahi malam haka Allah ya yi su. Yanzu uba zai zo ya zauna ya ga wani yana da hankali, yana da nutsuwa, yana da kaza, yana da kaza, dukkan wasu sifat na mutumin kirki yana da shi, yana da rufin asirinsa, yana da komai. Amma wallahi za a zo a daga shi yarinyar ta ce wallahi ni ko bai yi min ba.
Ta yi ta rikici da ita da uwarta, bai mata ba. Saboda me? Wato ana samun daidaito. Akwai wanda malam da kana ganin sai kaga yayi maka. Haka su ma suke, musamman mata, tana gani sai daga eh ya mata. Wani da ta gan shi ta ga me bai mata ba. To idan aka kuskura aka hada aure da bai dace ba, to shi ma ana shan wahala. Ba na muku magana akan wani yana da kuɗi, wani bai da kuɗi ba. Yanzu akwai kes ɗin da muka samu wata yarinya. Wani bawan Allah ya zo yana neman ta. Miskini bawan Allah, miskini mabukaci, bai da komai. Amma dai yana nan yana ɗan buge-bugensa. Ga wani kuma nan dukiya ba matsalarsa ba ne. Duk abin da ake nema yana da shi. Wallahi yarinya na malam sai ta makale wa miskini. Ga hidima fa da yake wa iyayen, ya sayo kaza ya kawo, ya tura wance umra, ya tura wannan kaza, ita ma a yi mata kaza, duk abin da ya bata ba ta iya amfani da shi saboda mai bai yi mata ba. Haka take zuwa ɗakin uwarta ta zubar da abu. Amma wancan yaron ku neman sa ma take. Aka zo aka ce wai ke kan wace irin mahaukaciya ne? Ta ce da hankali na ina sani ai na kai girma ne har da aka zo a neme ni a aure. Wancan ɗin da ba kwa so, wancan ɗin in gidan kara zai kai ni, in daji za mu je mu tare da shi a gidan kara daga ni sai shi, wallahi shi zan aura kuma shi nake so. Wancan kuma da kuka ce kuna so, haka kurin bai mun ba, ba ni da abin da zan zage shi kuma. Ba na zargin sa da bin mata, ba na zargin sa shan giya, ba na zargin sa da talauci, ba na zargin sa da komai. Haka kurin ɗabi'ata ba ta karɓi ɗabi'arsa ba. Shi yasa Qur'ani da ya zo bayani, ka duba Qur'ani da fasaha, sai ce me fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku auri abin da ya muku daɗi, abu taba, abin da ake nufi da taba, abin da ya kwanta maka a rai. Yanzu wani zai zo ana ta cewa ai wance kaza, ai wance kaza, da ya zo ya ganta sai ce yanzu wannan din ita ce wancan? Ka ai ni ko wallahi wannan ni ko sadaka aka bani ba ni ba ita. Amma fa bai da wani abin da zai ce zai zage ta ko wani ɗabi'a, Allah ne bai sa mata ƙaunarsa a ransa ba. Yanzu wani za ga yana ta kuruzu matarsa, a ai ba magana, ai kaza kaza, in ka ganta yadda ka ga mage haka take. Amma shi kuma a duniya bai ya ce bai taɓa ganin wata mace da ta bi ta ba. Hatta kyau, malamai suke cewa kyau da ake magana kyau ɗin nan wato nisbi ne. Kyau ba wani mutum guda ɗaya za a ce wai yana da kyau, in yana da kyau a wajen wani, wani kuma bai da kyau a wajensa. Yanzu za a zo ana yayin mota kaza, a ai mota ce mai kyau, wani kuma sai ya ce wallahi ni ko wannan motar ba ta yi min ba, muni nake ganin ta ba ta yi min ba. Ka san me? Ransa bai kwanta da wannan abun ba. Faran mace ba wai fari shine fa kyau ba, akwai fararen da munana ne, akwai baƙaƙen da kuma kyawawa ne. So ku gane wani abu, shi san mace ko ƙaunar mace kwanciyar rai ne. Ina faɗin wannan shine a yi ƙoƙari a ba da dama wa ‘ya'ya da kuma su masu nema, namiji ko mace. Da an yi ɗabi'ar da mutum ya tafi cirani, kafin ya dawo sai a je a nemi ‘yar gidan kawunsa ko ‘yar gidan babbansa, sai a je a ci kwaikwayo masa, a gyara masa ɗaki da yake da komai yi maka za a yi. Kana dawa sai ka zo ka tarar da mata abin nan. A yanzu baya iya yiwa da, amma a ƙauye har yanzu wasu suna yi, har yanzu. Da ba a tambayan wani yarinya kin gan shi ko baki gan shi ba, kina so ko ba kya so, ba a yi. Abin da annabi ya ce a yi tambaya tana so ko ba ta so, a umarni ne kawai. Daman iyaye ne suke zama a ɗaki, kakanni da dattawa, sai a ce wance a haɗa ta da wane, wance a haɗa ta da wane, wance a haɗa ta da wane. Zancen ya ƙare, billahi azim wata sai rana aure za ta ji ga mijinta. Kuma ina gaya muku ko, wallahi da yawa yawa daga cikin iyayenmu da kakanninmu a haka aka yi auren. Wani zai gaya ma bai taɓa zuwa zance wai ya ga wai matarsa da ya aura wai zuwa ya neme ta ba, a hada su kuran aka yi. Yanzu zamani ya canja, 'ya'yan zamani ba sa iya ɗaukan wannan karatun, ba su yarda da shi ba. Dole sai an ba su yanci, sai an ba su dama, sai sun gani. Kuma annabi ma a hadisi ya ce wani ya zo ya ce masa ya yi aure a Madina, ya ce a nazarta ilaiha, ka kalle ta? Ya ce a, ya ce koma ka je kalle ta, fa inna fi a'yunil ansari shay'an. Ya ce a cikin idan matan Madina akwai kaza, ka je ka gani ya maka ko bai maka ba. Wani ya zo, subhanallah, kai Allah ƙara man sa annabi alayhi salatu wassalam. Wani ya zo ya je ya auri wata mace, da ya aure ta ashe tana da aibu, ashe bata mai bayani ba.
Tana da wata illa. A'a, wani abu ne ya faru, a'a, ruwan zafi ne tana yarinya ta ƙone a cinyarta nan gaba ɗaya ƙone. Tabo ne nan gaba ɗaya. To kuma ba abu ne da zai gani ba lokacin da ya zo ganin ta. Shi ya ganta a halittar ta, masha Allah tabarakallah. Aka zo aka yi aure, aka kashe kuɗi. Iyaye ba su yi dattako suka yi tunanin akwai wani aibu da ya kamata a faɗa ba. Ka san yanzu ɓoye aibun ake. A tana da ciwon kai migraine, a'a tana da mummunan ciwon ciki da in ya danne ta sai ta suma. A'a, dole in mutum zai aure a gaya masa. Dan wani zai ga cutarsa akai an tukuikuya masa matsala ne kawai an bashi. Ko ba ka ba ne ba? A tana da dan shafan aljan, wani lokaci aljani yana buge ta, ta dan yi kwana biyu ba ta cikin hayyacinta, daga baya ta dawo, a yi wa miji bayani. Dan kada ya zo ya aure ce je ga akasi ba abin ne abin nan ba. Bawan Allah da ya je, subhanallah, yarinya ta zo an yi biki an yi komai da sauransu. Kawai sai ga nan gurin gaba ɗaya a bare duk tabo. Yace subhanallah. Subhanallah. Yace me wannan? Ai konewa ne da ruwan zafi ina yarinya. Yace tun daga nan na ta fita a raina. Kar ku ga laifinsa. Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam wannan abun ya faru gare shi. Wata mata ta zo ya aure ta, bata yi bayanin aibun da ke tattare da ita ba. Ranar da za ya tare da ita, kawai sai ga wannan abun a jikinta kamar kora-kora, kamar wani tabo-tabo, kamar wani abu. Sai ya ga ransa bai ba, sai ce ilhaqi bi ahli, ki tafi gida. Duka wannan ina gaya muku ne cewa lalle fa aure dole a samu insijam, a samu haɗuwar rai, a samu haɗuwar zuci. Shi yasa ake zuwa kafin a ɗaura auren yarinya, ba matsala a ɗaura, ka sa uwarta ta tambaye ta, ka sa uwar uwarta ta tambaye ta, ka sa kishiyar uwarta ta tambaye ta. Wataƙila kai uba ne, kwarjini ba za ta iya gaya ma ba. Galiban ƴaƴanmu, musamman ma rayuwar da muke yanzu, ƴaƴanmu mata ba su da sakewa da mu. Ta fi sakewa da uwarta. Ka sa a tambaye ta, yayi miki ba matsala, kar ku kashe kuɗi ta zo ta fito tana yawo. Kai ma ta yi maka ba damuwa? Eh Alhaji, ta yi ba damuwa. Uwarta ta tambaye shi, a sa yassa da suke dan wasa da ita, yassa ko kanwarsa ta tambaye shi. Wannan duk hakki ne na auratayya da ya kamata mu kula da shi. Amma billahi lazim ina gaya muku da yawa ba a kula da wannan, ana samun me? Ana samun mushkiloli. Yanzu misali, kwanan nan aka kawo min case na wani aure. Ku yi haƙuri, zan ta muku lecture, ina kawo muku experience dan saboda mu gyara ne. Amfanin wa'azi a faɗi kuskure a gyara. Aka bugun wani bawan Allah ya auri wata yarinya, abin nan an zo an yi mutunci, an mutunta shi, iyaye sun mutunta shi da waye waye da sauransu, kaza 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 kaza. Aka zo aka bashi aka yi aure. Daga baya kawai ya sallame ta. Ga kimarsa, ga darajarsa, ga matsayinsa. Suka yi ta zaginsa, suka yi ta cin mutuncinsa. Da na kira shi na tambaye shi, na ce kuma ya ake kai wannan abu? Sai ce malam rufa rufa suka yi mun, yaudara ta aka yi. Na ce me ya faru? Ya ce malam yarinya nan ba ta da hankali, mahaukaciya ne. Na ce mahaukaciya kuma? To irin ya yi su'u tasarruf, wai tana da matsalar aljan. Akwai 'yan mata da suna samun bugun aljan, yau aljani ya buge ta, gobe ya buge ta da sauransu. Na ce to ai sun ga kai Ustaz ne, zaka iya da ita tunda akwai Qur'ani akwai hadisi. Kwarai kuwa, ah to malam mai bugun aljan in ba a ba Ustaz da yake da Qur'ani da hadisi ba, wa za a bawa? In aka je aka bawa dan duniya ya zai da ita? Amma idan aljani ya shigo ma gida, tunda kana da Qur'ani ka tazabga mai Qur'ani sai ya tafi. Yace shi gaskiya shi tsoro yake ji. Idan ta rikice sai ya tsorata, wai hey ce ku rufe ƙofa, ku rufe wata ƙofa. Yace sai ya zo ya samu ta fita. Yace in ta fita nemo ta ma tashi hankali, saboda yana ganin ba ita ba ne ba. Malam da wannan auren ya mutu. Kaga wannan misali ne na cewa idan har yarinya tana da larura, to a sanar da miji cewa tana da larura. Haka shi ma namijin idan yana da larura, a gaya wa yarinyar nan cewa wanan nan fa yana da larura. Wani ya je ya yi aure, an kashe kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai daga baya sai matar ta fahimci fa bai da lafiya. Tun yana mata kwana kwana kwana, ashe yana da wani aibu, yana da larura a tattare shi. Yarinya malam ta zauna shekara 1 cikin bakin ciki, shekara 2 ta kasa hakura. Daga baya fa sai ta fara bayani cewa fa gaskiya ba za ta iya ba. Me ya faru? Ai ba shi da lafiya. Wai sai aka zo ana, wai wani ya zo yana mata interview, kin rasa ci? A'a. Kin rasa sha? Na biyu. Kin rasa sutura? Na uku.
Yana kai ki asibiti idan ba lafiya? Eh, yana kai ni. Ragon layya ana yanka miki kaza kaza, ana miki kaza kaza kaza, duk ya ta ai lissafo mata wasu abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya. Ta ce duk bata rasa ba. Ya ce tashi ki tafi mutumiyar banza, kukan daɗi kike. Kaga wannan ba alƙali ba ne. Duk lokacin da mace ta kawo larura a gida, ta ce abu kaza abu kaza ne, to a samu mai nutsuwa ya mata interview. Ku daina gaggawan mai da su kuna koransu, saboda me? Zai samu matsala shi ma mijin. Wata an mai da ita tace ba ka sa an dawo da ni ba, tace to sai ka iya rayuwa da ni a gidan ka gani, ko ni ko kai wallahi. Tace ba dai ka je ka yi magana ka ce a dawo da ni, an dawo da ni ba, to na dawo, kai ko babu kai babu jin daɗin a gidan nan inda ina raye. To yanzu matarka ta gaya maka wannan malaya, za ka yi da ita? Ta barya za ka ɗauka ka rafke ta? A'a, dole kai haƙuri kai da'a. To ina so dan Allah ƴan uwa su rinka kula da waɗannan abubuwan, suna ainihin wato a gyarawa. To menene al'ilaj? Al'ilaj tun farko tun ran gini ran zaɓe, ku bi abin ran zane, ku bi abin da shari'a ta ce. Manzo Allah ya ce a yi zaɓe na ƙwarai. Menene sifar da annabi ya faɗa? Idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa, kuka yarda da ɗabi'arsa, ku kula addini ɗabi'a. Yana so yan uwa su gane, ha, me yasa annabi ya ce addini kuma ya ce ɗabi'a? Za ga wani yana ƙoƙarin sallah, ƙoƙarin karatun Qur'ani, yana zuwa jam'i, baya shaye-shaye, baya kaza, amma kuma bai da mu'amala mai kyau. Kamar wannan addinin da yake da shi bai yi mai tasiri akan wato kyautata mu'amala ba. To wanda ake zargin sa hatta a unguwarsu ba a jin daɗin mu'amala da shi, yaya za ka ɗauki ƴarka ka ɗauka ka bashi? Zai ta ƙulla mata baƙin ciki ne. Wata ta ce kullum in ya zo shi a turbine yake, ransa a ɓace yake. Ta ce ka zo kai ta mai abin dariya baya dariya. Waya aka in ta matsa sai ce ke ni fa ba na son iskanci ba, kin takura mu. Shi bai saba ba. Ta ce in ya zo gida kawai kwamfutar sa yake ɗauka ya ta taɓa taɓansa, ya je ya ta abubuwa harkokinsa. Ya ce wallahi kamar ba mace a gidan. In ka ga ya yi maganar mace to yana buƙatar ruwa ko yana buƙatar abinci. Ya ce zai iya dawowa gida ma ko ta yi bacci ko kuma tana wata harka, ya je ci gaba da harkokinsa. Akwai wanda ba ruwansa da harkar mace, ba da mu'amala mai kyau, shi ba za a zauna a hira da shi ba, ba za a zauna a kawo masa kukan yara ba. Ina gaya muku a cikin wannan kwakwalwar ta ina da labarin mutumin da wallahi tallahi malam matarsa bata isa ta je ta zauna ta ce masa ayi kaza ayi kaza ayi kaza ba, cewa ke ki rubuta. Shi dan boko ne sai da rubutu. Duk abin da aka kawo ki rubuta, put it in writing, put it in writing. Tace takardu sun cika falo. Kudin magi put it in writing, kuɗin pampers put it in writing, kuɗin kaza. Wai shi sai ya zo zai tafi ne ya gama harkokinsa, zai ɗauka ya dudduba, ya glancing, ya dudduba kaza kaza, 500 naira kaza kaza, 600 kaza, 2000 kaza kaza, sai ya lissafi. Idan ya lissafi ka san me, bata isa ya kira ta ya ce wancan zai karɓa ba, sai ya daga kofi sai ya ajiye kuɗin sai ya tafiyarsa. Duk wannan labarin nake ga muku wallahi ba tatsuniya ba ne, ana yi. Kuma da za ku samu dama ku tattauna da mata za su gaya muku sama da wannan. To kaga wannan ba yanda za a yi mace ta ji daɗin wannan aure, kai ma namiji idan matar za ta yi maka haka ba za ka ji ba. Shi ma wancan ya kawo kuka, ita kuma ita ma haka take, kullum a turkune. Ya zo ya ta yaye baki yana dariya, ha ba ta gane ba. Ita kuma haka take tun a gidansu daman ba za ka ga haƙorinta ba. Kuma ta kai munzalin aure, kuma an aura masa an kai masa ita. Yana gadara ya zo gida ya hira da matarsa, ai wasa da dariya, ai raha, ai waye, ba ta magana, ba ta hira. Kullum ta zo a turbune, ta zuba masa abinci ta turbune fuska. Wai ki haka kike? Ta ce haka nake, in za ka gyara ni sai ka gyara ni, Allah ne ya yi haka. To kaga akwai damuwa. Allah ya mana afuwa. Daga cikin abubuwan da suke kawo matsala a aure wanda mazaje ya kamata su san su, dama muna magana ne akan mushkilolin zamantakewar aure. Akwai alghairatu shadida, tsananin kishi na fitar hankali. Jama'a, duk inda mace take cikakkiyar mace to tana da kishi. Kuma ya kamata ku sani kishin mace kwalliya ne a gare ta, amma kishin da yake mu'tadil, kishin da bai wuce ka'ida ba, kishin da bai wuce hankali ba. Nana Aisha, kun gane mata annabi ce ko? An tambaye shi a duniya wa ka fi so, ya ce Nana Aisha.
Har aka yi ta saɓani, aka yi ta rubutun takardu da littattafai, wai tsakanin Nana Khadija da Nana Aisha wace ce tafi matsayi a wurin Annabi? Wasu suka kasa cewa komai. Imamu Zahabi ma shi da ya zo cewa kai tawakkufi kawai a tsaya, Allah ya baro kansa ne. Ga ilimi, ba a yi wata mace mai ilimi a duniya cikin matan sahabbai ta kai Nana Aisha ba, ba a yi ba. Har yau kuma ta rufe ƙofa wallahi. Makaranciya ce ta ƙwarai. Amma da ta zo bayani tana cewa, ta ce ana imra'atun ghayur, ta ce ni mace ce mai zafin kishi, ta ce ni kishi na hadda matattu ma nake yi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama irin kyakkyawan ɗabi'a irin nasa alaihi salatu wassalam, yakan sa a yanka dabba sai a tarabawa wa makota. Annabi sai ya ce a rinka kaiwa gidan ƙawayen Khadija. Khadija nan ta rasu bata nan tun a Makka. A yanka tana zaune tana kallo Aisha, sai ce a kai gidan wance kawar Khadija. An dawo a kai gidan wance kawar Khadija, a kai gidan wance kawar Khadija. Duk aka rarrabe nama. Sai na Aisha take faɗa wata rana kuma din a wani hadisi, dan haɗe muku hadisin gaba ɗaya, manzo Allah yana zaune sai kika Khadija yana ta magana Khadija. Wata kawar Khadija ta zo ce sallama, yana jin muryarta sai ce Allahu akbar, kanat tuzakkiruna bi ayyami Khadija. Wannan matar tana tunatar da mu rayuwar da muka yi da Nana Khadija. A gaban matarsa ya faɗa Aisha, ashe abin ya kullace ta iyana. Ta ce wai me kada muke ta kiran wata mace da ta riga ta halaka? Ka ji wannan kalmar, me kada muke ta kiran wata matar da ta riga ta mutu? Ba Allah ya canja maka wacce ta fita ba? Ai shi ma annabin kawai sai ya ɗau zafi ya ce wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba. Ta gaya masa magana, shi ma ya gaya mata cikin ruwan sanyi. A nan Nana Aisha tana nuna cewa me wai annabi ya ci damuwa Khadija, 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 ita kuma ga ita Aisha. Ka duba duk ƙaunar da ya mata, duk san da ya mata, amma ta shiga etin ɗinsa kenan, ya dawo da ita. To wannan yana nuna mana ashe mata suna da kishi. Bari in daɗa kawo muku da shi zan rufe saboda lokaci. Annabi yana zaune a ɗakin Nana Aisha. Akwai wata mata sunanta Zainab bintu Jahash. Zainab bintu Jahash ɗin nan ita ce matar da ake waiwai ɗin cewa suna kunnen doki da Nana Aisha a wajen matsayi a wajen Annabi. Suna me kunnen doki da Nana Aisha a wajen matsayi a wajen Annabi. Nana Aisha abun nan yana tsaya mata a nan gurin. Wai har akwai wata macen da take tunanin ta kai matsayinta? Saboda ita ta kai ga ko ciwo yake yi bai da lafiya sai ce a bashi dama ta je a je Nana Aisha ta mai jinya. Zainab ita ma kuma tana neman matsayin kanta. Kuma ya halatta damun mace ɗaya biyu kowa ta yi ƙoƙari ta kyautata wa mijinta. Shine ma'anar zamantakewan, ta kyautata wa mijinta, kowa sirri ne nata. Nana Zainab sai ta dafo abinci, ta kyautata shi, ta zubo shi a akwashi, ta aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan aike ya tarar da manzon Allah a ɗakin Nana Aisha. Galiban idan an yi aike an yi sallama, matarka take fara tashi ta je ta ji waye, ko dan Allah ko dan tsegumi ma suna yi duka. Tana zuwa sai ta ga an zo da kayan abinci a akwashi, da babban abinci. Ta ce daga ina? Dan aike ce daga gidan Zainab. Ina za a kai? Ya ce an ce a kai wa Annabi ne. Ta sa hannunta haka da baya-baya ta maki akwashin a hannun dan aiken. Abincin ya zube, ya bare, akwashin ya faɗi, ya rage, ya rabe gida biyu. Katsam sai a idan Annabi ya gani, ya ce ha gharat ummukum, ya ce Ummul mu'minin ta yi kishi yau. Ya ce abun ya taso, Aisha ta yi kishi, sai ya mai da abun wasa shi Annabi, amma fa zai ɗau mataki. Sai ya ce da ita to qas'atun bi qas'atin wa saridin bi sarid. Lalle yanda kika fasa wannan kwano sai kin biya shi, kuma wannan abincin da kika zubar tunda ba naki ba ne nawa ne, sai an biya shi. Haka Nana Aisha tace sai da na nemo kwanan nan na biya, na nemo abincin nan na me na biya. Kishi, akwai kishi hatta a gidan Annabi. Kai barin ga muku wala hatta cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matan nan sai da suka rarrabu. Wasu suna ɓangaren Nana Aisha, wasu suna ɓangaren Nana Hafsa, wasu suna ɓangaren Nana kaza a gidan Annabi.
Aka yi mitin. Su sahabbai galiban idan za a kawo kyauta sai a tambaya, yanzu annabi yau a gidan wa yake? Sai a ce ai yana gidan wance. To ba za su kawo kyautan ba. Na farko shi baya cin sadaka, amma yana cin kyauta. To suna so su bashi abin da zai ci, su ji daɗi yau annabi an bashi wani abu, kai irin ma'ana ka je yau ka ba annabi ya yi amfani da abu. To kuma sun san yaya matsayin Aisha yake a wajensa. Ƙaunar da yake mata baba yana fifita ta ne akan sauran mata ba fa. Ina fatan kuna fahimta. Sai su rinka aika kyauta gidan Aisha in yana ɗakin Aisha. Kawai sai mata sai suka yi mitin, mata annabi suka kira Fatima suka ce ki je ki gaya babanki ya ji tsoron Allah akan harkar matansa. Wallahi da ke gaya. Aka kira Fatima yarsa, Fatima yarsa. Wannan fa duk ina kawo muku wannan labarin ne don ku gane ita mace dole sai kai haƙuri da ita. Dole ne duk wanda ya ce hayaki ne shi, zafi ne, yaji ne, tattatse ne, citta ne, to za ka yi ta rabuwa da su ne. Ka zama mafaɗaci. Ango Allah ya sa kana jina kana ganewa. Sai suka ce a je ki je ki gaya wa babanki. Su dai ba za su iya tunkaransa kai tsaye su gaya mai ba, akwai kwarjini. Ki je ki gaya mai falyattaqillaha fi Aisha, ya ji tsoron Allah akan harkar Aisha. Wallahi ina gaya maka Nana Fatima ta cika wannan aiki malam. Annabi ya dawo gida yana zaune yana ɗakin Aisha, ta ce akwai sako. Ya ce me ya faru ya Fatima? Fatima annabi yana ganin girmanta. A riwaya aka ce malam ko ziyara ta zo in ya ji sallamanta tashi yake yi. Wallahi malam ya je ya tarbota ya ce sannu da zuwa Fatima. Kaga uba ya tashi yana taryan ɗansa sannu da zuwa. Muku yanzu ana ma gaisuwa ma baraka amsa ba. Na kwana yanzu. Wallahi nake gaya maka. Ta ce akwai saƙo. Ya ce ya aka yi? Ta ce matanka sun ce don me yasa duk aike idan za a yi maka na kyauta sai a bari sai ranar girkin Aisha ana zuwa ana kawo maka kana ɗakin Aisha, ka ji tsoron Allah a kansu. Kawai sai yi dariya. Sai dariya. Ina so ku lura da siyasar zama. Akwai abin da wallahi malam bai da buƙatar kai zage-zage ko kai doke-doke. Yanzu mu ne haka suka ce tashi mu je in tarar da su. Mu je. Ba haka yake ba, yana control. Wallahi malam akwai abin da ba sai kai magana ba, a fuskar ka kawai za a gane an yi ba daidai ba. Akwai abin da kurin yau da gobe za ta nuna cewa baka yadda da wannan abin ba kuma ba ra'ayi ba. Akwai abin da za a zo a yi magana, a yi, a yi, a yi, a yi, ko motsi ba za ka yi ba, ba ka ce komai ba, ce an gama, to sai an jima. An gama zancen. Haka namiji yake tsayayye, kuma ba komai ne sai an ji muryarka ba ko sai an ji harshenka ba. Za a ji ana cewa to an dai gaya masa yayi magana bai ce komai ba, ka bar sa haka. Amma kullum sai ka ce kaza, kullum sai ka ce kaza. A'a, sai ce ya Fatima, ya ce kina so na? Yarsa ya tambaya kina so na? Ta ce ina son ka. Yace fa ahibbi hadhihi, sai ya nuna Aisha ya ce to ki so wannan, in dai kina so na to ki so wannan. Malam wannan shine amsar wannan tambayar gabaki dai, abin da ya kashe wannan zancen kenan. Ta koma ta je ta ce na fa gaya masa. Me ya ce? Me ya ce? Ya ce ina son sa. Nace eh. Yace to tunda ina son sa in so Aisha. Tace sai an jima na tafi. Ta isar da sako. Ba wanda kuma isa ya zo ya tsaye da annabi ya tambaye shi. Ina fatan kuna fahimta. Akwai kissa da ta faru tsakanin manzon Allah da Nana Hafsa. Hafsa yar gidan Umar. Kar ku manta ita Hafsa ba budurwa ya aure ta ba, bazaura ce ya aure ta. Bayan wani miji ya aure ta. Ta tare tana gidan shi. Annabi yana da sadaka, yana da wasu matan bayan mata yaya, yana da bayi sadaka. Ba ta nan sai ya tare da wata daga cikin matan sadakan a ɗakinta. Saboda zafi da kishi irin na mata, da ta dawo ta gani sai ta fashe da kuka. Ta ce yanzu ya Rasulullahi a ɗakina, ɗakina wata mata ba ni ba a ɗakina.
Ta ta kuka, ta ta kuka, ta ta kuka, ta zuba da hawaye. Annabi ya bata haƙuri, ya ce kwantar da hankalinki. A nan gurin ƴan uwana, duk waɗannan misalan duk da na kawo muku, ina fatan kuna fahimta, yana nuna mana hatta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai me, akwai kishi. Wannan wata lacca ce mai zaman kanta, kishin mata ko kishi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya dame ni, yaya namiji ya kamata yayi tasarrufi da wannan kishin? Ai wallahi mugun kishi ne da ita, wallahi sai na yake ta, wallahi mugun, wallahi tallahi ni ba zan yarda da wannan rashin mutuncin ba, in tai mun kaza ni sai na mata kaza. Baka isa ka raba ta da kishi ba. Amma ya za ka yi? Rarrashi yana ciki, wa'azi yana ciki, jan kunne yana ciki. Wani lokacin kai ma ka taurare ka makale, an ce sai an yi kaza aka ce bara a yi ba, ko ta hanyar yaji. Akwai lokacin da ake yaji, akwai lokacin da kuma ake dan sauƙi sauƙi. To da wannan ne idan mutum yana karanta tarihin matan annabi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin gidansa, sai ga yayi rayuwa mai daɗi ƙwarai da gaske. Matan nan da kuke gani abokanan rayuwar mu ne, Allah ya kaddara ba yanda za mu rayu sai da su. Shi yasa Allah bai halatta ma ka je ka auro jaka ba, Allah bai halatta ma ka je ka auro raƙuma ba. Dole dai dan uwanka mutum za ka yi. To amma wallahi ina gaya muku suna da matsaloli, sai an yi haƙuri, kamar yadda mu ma muna da matsaloli. A nan ina faɗa ne shine duk wanda ya yi aure to ya shirya ɗauka a kafaɗarsa nauyin matsaloli da lalurorin aure. Duk kuma wanda bai shirya ba, bai shirya da haƙuri ba, bai shirya da rarrashi ba, bai shirya da manta abu ba ko da an yi masa ba, bai shirya da kau da kai ba ko da an yi masa abu ba, bai shirya da rashin ɗaukan gulmace-gulmace ba, billahi azimu bai zai iya aure ba. Dan in kana wannan, kannan matarka ko kannan ka mata ko yayyanka mata sai sun kashe maka aure. Matukar baka shirya da kau da kai akan abin da ita gaya ma ba. Kai wallahi idan kai wasa mahaifiyarka, Allah ƙara mata lafiya da imani, in kai wasa kannanka mata da yayyanka mata ko kannanka maza da yayyanka maza za su je su fura mata wuta su sa ka sake matarka. Wannan ma wani karatu ne mai zaman kansa. Kuma galiban ana samun rikici da rashin jituwa tsakanin kannanka mata da matanka ko yayyanka mata da matan. Kishi ake na fitar hankali. Za su zo suna gadara gidan yayansu ne, su shiga kicin su dafa abin da za su dafa, su yi abin da ita kuma tana gadara gidan mijinta ne, ya za a zo ana mata abin da aka dama, su kuma gidan yayansu ne, ya za a hana su shiga kaza. Za su je su ga abin da kake ci, su ce wallahi mama ya bar mu cikin wahala, a shigo inar kwai yake ci da kaza kaza kaza, mu muna cikin wahala. Wallahi kullum mama sai ta fata, matarsa sai ta fasa madara, mu kuma kullum koko muke sha. Ai ta hada ka fada, a ta ɗauko maganganu, a zo a sa ka kaza, a ce ai kai daman banza ne ma, kai matarka ma ta ƙarar da kai, komai ma akan ta ka ƙare kaza kaza. In ba sa'a ba a je a sa ka rabu da matarka saboda baka koya ba, baka je makaranta ba, baka samu experience ba, baka samu tattaunawa da waɗanda suka taɓa yin aure suka gaya maka ga matsalolinsa ba. Abin da nake so ku gane, bayan mun yi sha'awar mu yi aure yan uwana, to ko mu rinka tuno matsalolinsa kuma ya za mu iya katelin mu gyara wannan matsalolin. Duk wanda bai shirya wa matsalar mota ba, bai zai iya tuka mota ba. Duk wanda bai shirya wa matsalar kasuwa da faduwar farashi da karyewan jari ba, bai zai iya zama a kasuwa ba. Haka duk wanda bai shirya wa laruran aure ba, bai zai iya riƙe aure ba. Muna fatan Allah ya ba wa ango damar riƙe aure, mu ma Allah ya sa mu riƙe auren nan, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Bari dakata ana insha Allah saboda yanayi na sanyi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Dakta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara albarka, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
Hakika wannan laccar duk, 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 hakika wannan laccar.